Wanda ke cewa, malam, menene mahangar shari'a game da shirya taro na duniya don karanta Alkur'ani? Kuma shin ya halatta mutane su zauna, wani ya karanta Alkur'ani, wancan ma ya karanta?
Haɗuwa a zauna a karanta Alkur'ani saboda a koya ko kuma saboda muzakara, wato an koya ana son a riƙe, kamar abin da muke cewa musaffa, mahaddata Qur'ani su riƙa zama a lokaci bayan lokaci a masallaci suna musaffa a tsakaninsu, wanda ya karanta shafi ɗaya, ko ya karanta sumini, ko ya karanta rubi'i, ko ya karanta abin nisifi, ko ya karanta izifi, sannan wani ya karɓa shi ma ya ƙara ya ci gaba, haka sai ta zagayawa junansu. Ko su zauna su karanta Alkur'ani littadabbur, dan su yi tadabburi abin da suke karantawa ɗin nan, su riƙa bibiyar ma'anarsa, suna ganin me Allah yake nufi a nan, me yake umarni da shi, me yake hani da shi, waɗanda darussa za mu koya a nan. Wanda Allah ce afala yatadabbaruna alquran, su zama suna tadabburin sa, ko dan su wa'azatar da junansu, su ƙara tunawa kansu abin da ya shafi girman Allah subhanahu wata'ala, su ƙara sawa kansu tsoron Allah da komawa ga Allah, ko dai ya zama zikiri, ambatan Allah da sauransu. Duka waɗannan manufofi idan aka samu mutane sun zauna dan su karanta Alkur'ani bisa wannan manufofi, babu laifi. Wanda yana daga cikin abin da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, a hadisin yake da yake cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatadarasuna kitaballahi, yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu fima bainahum, illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa dhakarahum Allah wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man 'indah. Manzo Allah ya ce babu wasu mutane da za su haɗu a ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu fima bainahum, suna mudarasarsa, wato suna darasinsa, kamar abubuwan da muka ambata, suna yin dan su karu ko su riƙe haddasu ko kuma su yi wa kansu tadabburi ko wani abu. Illa nazalat alaihim as-sakina, ya ce duk mutanen da suka yi wannan, face nutsuwa ta sauka gare su, sannan wa haffatuhumur rahma, abin wa ghashiyatuhumur rahma, rahma ta lulluɓe su, wa haffatuhumul mala'ika, mala'iku sun zagaye su domin ba su kariya da kuma yi musu addu'a, wa zakarahumullahu fi man inda, Allah ya ambace su, ya yabe su a wajen mala'ikun tare da suke tare da shi. Kaga wannan hadisi yana nuna cewa haɗuwa a masallaci don karanta littafin Allah da mudarasarsa da bitarsa, wannan wani abu ne da shari'a ta yadda da shi kuma ta zo da shi. Sahabbai sun kasance suna cewa junansu, kamar yadda Sayyidina Umar yake cewa Abu Musa al-Ash'ari, kamar yadda aka rawaito, yana cewa zakirna kitab Allah, tuna mana littafin Allah, sai ya zauna ya karanta musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi Abdullahi dan Mas'ud, Ubay ibn Ka'ab, ya karanta masa Alqur'ani, yake cewa Allah ya ce ka karanta min, ya ce ya ambaci sunana, ya ce ya ambaci sunanka. Hakanan Ibn Mas'ud ya karanta masa, har yake cewa aqra'u alayka wa alayka unzil, ya zan karanta maka bayan kai aka sauka da Alqur'ani kuma in karanta maka? Annabi yake cewa ina so in ji shi daga wani. Saboda haka babu laifi idan mutane za su haɗu dan musaffar Alqur'ani da bitarsa, saboda haddasu ta tsaya, saboda su koyar da junansu abin da za su karu da shi na ma'anonin Alkur'ani, tadabburin Alkur'ani, wannan duka babu laifi. Imam Malik an tambaye shi game da wannan, ya ce in za su zauna dan ɗayansu ya karantar da su ko kuma su karantar da juna, wanda ya karanta ma wannan, wani ce karanta ma wancan dan su karu, ya ce wannan babu laifi. Aka tambaye shi to idan da za su zauna kuma suna karantawa da sauti ɗaya, su ɗauki sura ɗaya sai an kai izifi, sannan kuma ɗauka a cafa an kai izifi, ya ce wannan baya bani sha'awa, ya ce wannan ba na son shi, ce la yu'jibuni zalika inni la akrahuhu. Haka ibararsa take, kamar yadda yake cikin littafin al-Utbiyya da abin al-Wansharisi, ya kakkawo maganganunsa a cikin littafin sa al-Mi'yar al-Mu'rab da littafin sa al-Hadiqatul Mustaqilla da littafin sa Nawazil al-Jami'. Imam Malik yana karhanta mutane kawai su haɗu ko dan su riƙa karanta Alkur'ani da sauti ɗaya.
Ya ce in ɗayansu zai karanta, sauran su saurara, ce wannan babu laifi, babu laifi. Amma idan ya zanto za su riƙa karatun shi ne da sauti guda, ya ce wannan abin bai kasance ba ga al'ummar da ta gabace mu, wato sahabbai da tabi'ai ba su san wannan ba. Yake cewa wala yakunu an-nasu al-yawma arghaba fil khair mimman madha. Yace waɗanda suke mutane a yau ba za su fi waɗanda suka wuce kwaɗayin alkhairi ba. Wato a dunkule, idan karanta maganganun Imam Malik kamar da yake cikin littafin Al-Miyarul Mu'rab da littafin Abul Walid Ibn Rushd, littafin sa Al-Bayan wa Tahsil, za ga cewa Imam Malik ya yadda a haɗu idan ya zanto akwai manufa ta koyarwa. Idan akwai manufa ta koyarwa, ko dai mutane suna karanta ma, wato wannan ya karanta masa, malamin yana zaune kamar yadda ake da makarantu na karantar da Alkur'ani, wanda ya zo ya karanta abin da yake nashi bai tafi, wanda ya zo karanta nashi, ya ce wannan babu laifi. Amma su ringa wani hisbi da za su mai da shi kamar wata al'ada, a haɗu kawai ana yi da murya ɗaya, ana hawa ana sauka, ya ce wannan bai kasance daga waɗanda suka gabace mu ba. Kusan wannan ita ce fatawar Abu Ishaq Shatibi Al-Gharnati a cikin fatawoyinsa. An tambaye shi game da wannan, ya ce wannan abun, wato wasu mutane da za su riƙa haɗuwa su mai shi kamar al'ada, su haɗu kawai a yi ringa karatun Alkur'ani da sauti ɗaya, ya ce wannan bida'a ne, baya daga cikin abin da yake a aikin sahabbai ko tabi'ai. Saboda haka za mu iya cewa haɗuwa karanta Alkur'ani iri biyu ce. Akwai haɗuwa a karanta Alkur'ani da manufa wacce take wadda muka yi bayani ta bitar Alkur'ani, tunatar da juna Alkur'ani, tadabburin Alkur'ani, ce wannan babu komai a yi shi. Akwai kuma haɗuwa da za a yi wacce take kamar ta wani biki-biki ce, a mai da shi kamar wani ceremony ko wani biki, a ce a yi gangami, a gaggayyato mutane daga nan da can da can, kawai a zo a haɗu. Ka ɗauka ko an haɗu don a yi tadabburin Alkur'ani ko buƙatar a yi bitar Alkur'ani, a'a, kawai dai mu makaranta ne, muna wani taro, muna wani biki, don haka mun zo mun yi wani taro ne na bikin Alkur'ani. Wannan baya da asali, baya da tushe. Kuma shine Imam Malik yake cewa karatu bisa ga wannan hai'a ba mu san shi a tattare da waɗanda suka gabata ba. Yake cewa kuma wala yakunu nasu yawma arghaba fil khairi mimman madha, mutane a yau ba za su fi waɗanda suka wuce kwaɗayin alkhairi ba. Inda alkhairi ne da ba za a riga su ba, da su za su fara yi. Saboda haka Imam Shatibi shi ma abin da yake faɗa haka nan, Ibn Taymiyyah shi ma ya faɗi a cikin fatoyinsa, ya yi magana akan wannan da yake cewa idan haɗuwa ce ta karanta ko a yi abin nan ko a yi tilawarsa ko wani abu irin wannan, ya ce wannan babu komai. Amma shi ma yake cewa ka a mai da shi ya zama al'ada. Abin da yake nufi al'ada, ya zama na wani biki da zai riƙa zagayowa, Allah ya takhadha adatan, haka yake cewa shi ma wannan kai zama kamar wani biki, ya zama wani biki ne a ce duk a shekara za a haɗu a yi wannan sai wata shekara. Ya ce to aka yi haka, ce to wannan shi kuma an saki tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan haɗuwa ce ta irin yadda ake yi a haɗa masallaci a yi tafsirin Alkur'ani, a karanta Alkur'ani, wannan yana cikin mudarasa Alkur'ani, ko a haɗu a karanta dan masu karatun suna son haddasu ta zauna kar ta zube, ya zama na an sallah su ba su kan zauna su yi tasmi'i a junansu, wanda ya ji yadda wannan, wanda ya ji yadda wannan, dan haddata su ta zauna. Ko ku a'a, sun haɗu sai aka ci sai haɗuwan nan da suka yi haka ba wai haɗuwa bace da suka tsara ta, amma dai Allah ya haɗa su, wani abu ya taso, wanda ya zo, wanda ya zo, a to ka ga wani karanta mana Alkur'ani ka tuna mana abin da Allah yake faɗa, wannan duk babu komai. Amma ya zama wani ceremony, a mai da shi wani biki-biki, a gaggayyato mutane daga gari-gari, a ba su invitation, a kakkama ɗakuna, a zo kawai a yi ta jawabai, wannan ya tashi yi karatu, wannan ya tashi yi karatu, ba tare da waccan manufofin da Allah subhanahu wataala ya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wancan hadisi ba. Babu shakka wannan wani abu ne sabo, kuma a shigo da shi a cikin al'umma, babu shakka wannan shigo da wata sabuwar biɗa ce. Yana buƙatar mutane su riƙa tunanin, su riƙa yin abin da ya zanto zai Tafi akan tafarki na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su zo da sabon abu ba wanda zai zama ƙari ne a cikin bid'o'in da suke ta addabar al'umma. Malamai sun tattauna akan musabaka ta Alqur'ani, zuwa yi musabaka ta Alqur'ani, wannan sun saka shi cikin hadisin sibaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta yin sibaq. As-sabaq shine a sanya wani wata kyauta, ce wanda yayi kaza za a bashi kaza. Wannan an sani ana yin shi a harkar dawakai, wato gudun tseren doki, ko abin da ya shafi harbi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada tseren doki a zamaninsa. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la sabaqa illa fi khuffin aw hafirin aw naslin. Ba a sanya wata ja'iza dan a cinye ta a wata kyauta sai idan gudu ne na raƙuma ko gudu ne na dawakai ko kuma harbi ne na kibau. To anan malamai sai suka yi ilhaƙin abin da ya shafi musabaka ta ilimin addini kamar hadda Alkur'ani ko haddar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar akan abin da ya shafi tseren dawakai da kuma harbi da kibau, saboda wata hanya ce ta kare addini, wata hanya ce ta jihadi na kare addini. To kare addini, jihadi ana yin shi da kibau, ana yin shi da raƙuma, abin da raƙuma da dawakai a wancan lokacin. Sannan kuma ana yin shi da ilimi, ana yin shi da Alqur'ani, wa jahidhum bihi jihadan kabira. Ana yin shi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen tsayar da hujja. Ce to saboda haka shi ma sabaka nan a sanya wani abu na jinga saboda wanda ya fi kiyaye waɗannan masail na ilimi a bashi wani abu da zai karfafe shi. Suka ce wannan babu komai. Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Al-Furusiyya yayi magana mai kyau akan wannan batun. Saboda haka ita zamu ga wani abu ne da malamai sun tattauna akan sa a cikin lokacin da suke magana akan Furusiyya. Sun sa shi domin wani abu ne da zai haffaza mutane akan musamman matasa ko yara akan tsayawa su ilimi sosai ko su karanci Alkur'ani su haddace shi. Kaga akwai ita manufar da ake so a cimma, akwai abin da zai samar da wannan, shine abin da ya shafi ita wannan ja'izar da za ce wanda ya samu na kaza za a bashi mota ko za a kai shi umara ko abin nan. To za a yi ta ƙoƙari a ga cewa an samu wannan. Wannan malamai sun yi bayanin sa da jimawa, sama da shekara 600, 700. Amma wani abu wanda sabo da za a kawo wannan yana da hatsari ƙwarai da gaske a cikin al'umma, domin zai shiga cikin man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu huwa rad, zai shiga cikin la'anar Annabi sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu man ahdatha, man awa muhdithan, man ahdatha hadathan aw awa muhdithan. Wanda ya kirkiri wani abu sabo ya jingina wa addini, Allah ya la'ance shi. Haka wanda zai bawa wani wanda zai kirkiri wani abu addini ka wani ya bashi kariya ko ya bashi mafaka, shi ma Allah ya la'ance shi.